To, madalla masu sauraron wannan shiri, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci, inda muke ke tattauna batu da ya shafi kaddara ko ganganci. A yau muna tare da babban bakonmu bazawari wanda ya kama mana ziyara wannan teburi. Baby Nice ke tare da ku a madadin yan uwa abokanan aiki da al'umma masu sauraron wannan shiri, mu ne maka lale marhaban a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To, kamar yadda al'adar wannan shirin take, mukan ji farkon yadda aka yi aka haɗu da kuma wato yadda zaman ya kasance da ma yadda kaddara ta kasance ko ganganci aka rabu. Yaya kuka haɗu da ita wannan mata taka a farko?
To, assalamu alaikum warahmatullah. Lokacin dai da muka haɗu, na je wata unguwa gurin abokina, muna zaune muna shira.
Na'am.
Shi ta zo, shi ta huce.
To.
Ina kira abokin na nake cewa waccan a unguwar nan take?
Ka kyasa kenan.
Eh, ce eh, a can gidan take. Muna ma shiri da ita da har magana muna da ita. Nace to da Allah.
In ji abokin.
Eh, nace to da Allah ka dan tambaya mun mana. Yace shikenan, ba matsala.
Na'am.
Wannan lokacin da ya ji da ya tambaya, muka dan ɗauki kusan sati 1 zuwa sati 2 ma ba mu haɗu ba.
Na'am.
Har wata tafiya ma na dawo. Sai da na dawo nake bibiyar shi, nake cewa ya kun haɗu? Ya ce eh, mun haɗu. Ya kuka yi? Ya ce zai zo. Na ce to ya zaka zo? Ya ce zai zo bayan magariba. Da ya zo bayan magariba muka haɗu, ya ce ya mata magana har ta ba da lambar waya, ta ce a bani. Shi na ce to ai yanzu magana ba ta lambar waya ba ce ba.
Wato daga wannan kawai sai miƙa lambar waya har ka shiga ranta.
Eh. Eh, ina ce ni yanzu kaga ba taɓa gani na ba. Ni ko gwara ni na ganta. Ai magana ba maganar lambar waya za ba, ni ba wasa na zo ba.
Zuwa ne da kai ke.
Eh, zuwa ne da kai, kuma yaya tarbiyyar gidansu take, yaya halayyarta take, shi nake buƙata.
Eh.
Ya ce min a wani lokacin ba matsala.
Tarbiyyarsu.
Eh.
Tunda unguwarsu ɗaya.
Tun da unguwarsu ɗaya. Na ce ba matsala, eh ba matsala. Ya ce eh ba matsala. Na ce to shikenan, Allah ya mana zaɓi na alkhairi.
Amin amin.
Da na tashi ran Juma'a shi na je.
To.
Dan da hatta ce zo bayan isha, na ce ni ba zan zo bayan isha ba. Dan ni bani ban cika bana son shirar dare, na fi so in zo da yamma ana magarba in tafi. Da ƙyar da ta bari da na zo bayan magarba. Da na zo bayan magarba muka tattauna, ni har ma ina ce mata in kin san akwai wanda kika tsayar, ki fito ki magana, saboda ni bana son nema kan nema, kuma bana son zo in bata kaina lokaci.
Ka ɓata kanka lokaci.
Eh, ke ma kuma bata miki lokaci.
Haka.
Ce ba wata matsala. Muka wanda magana ita, nace to yanzu doshi zan dawo. Ita ce in dawo ranar Litinin. Litinin da ta yi na koma.
To.
Muna dan tattauna dai, muna dan tattauna, muka samu dai sati 2 a haka, a na uku.
Eh, ana fahimtar juna.
Eh, ana fahimtar juna. A na uku ne mai na ji ta shiga zuciyata, na ɗauki wa'insu ɗabi'unta da ta nuna mun a zahiri, na yi amfani da su.
Dama ta ai ta shiga zuciyarka, sai dai mu ce ta samu mazauni ke.
Yawwa.
Na.
Da aka yi hakan na ce to shikenan. Muna cikin shirahi babanta ya zo ya same mu.
To.
Da ya zo ya same mu ya ce ke tashi ki tafi gida. Shi ta tashi ta tafi gida. Da ta tashi ta tafi gida, sai yake ce mun kai ne kake zuwa gurin wani?
Wanci.
Eh, wurin wanci. Na ce eh ni ne. To shi na gama na san shi.
Shi mahaifin.
Mahaifin, dan ya zo na unguwarmu sosai, kuma akwai wata mu'amala ma da muke yi lokaci zuwa lokaci duk shekara.
Eh. Da shi.
Eh.
Eh.
Da kasuwanci.
To.
Da aka yi haka ya ce a to an tunda kai ne ma ni ma mai zuwa wani gurin ne in neman maka aure.
Tunda dai wato dara ta ci gida kenan.
Eh, ya ce to ai shikenan ba matsala. In je sanar da wani kakanmu, kuma na sanar da iyayena dai, aka sa lokaci har aka je aka yi tambaya, aka sa rana. Da aka sa ranan nan, ana nan ana nan har lokacin biki ya zo. Da lokacin biki ya zo, mu muna lissafin jerin sati 3 an haɗa An haɗa kaya a sati 3 nan an kai lefe.
Biki.
Shi uban shi kuma ya ce ai shi gaba ɗaya ma shi ya riga shi ya manta ma lokacin bikin.
Kamar yaya manta?
Hakan mu da ya gaya mana.
Bayan sa rana da aka yi aka kwashi lokuta.
Eh.
Da aka zo saura sati 3.
Eh, shi ya ce shi Eh, an kai kayan.
An kai kuma kayan lefe. Sai ya ce ya manta.
Ya ce shi ya manta ma lokacin bikin, dan shi baya lissafi ma da wannan, da shi tunanin wata 2 baya ne.
Eh.
Wata 2 mai zuwa.
Mai zuwa.
Eh.
Ya samu ɗimuwa kenan a lissafin.
Eh, abokina ce a'a, da yake an tafi da wani abokina shi ya san gidan.
Eh.
Ya ce mu dai iyayena suka ce duk wannan ga lokacin da aka yi magana biki.
To ko shirya ne bai ya ce haka.
To eh, kowa yana tunanin hakan.
Eh.
To da aka yi hakan haka ce to shikenan duk wannan maganar ta wuce, yanzu dai a tsaida rana guda ɗaya.
Wadda za a yi.
Eh.
To.
Aka tsaida rana, aka da aka ce kwana Eh.
Daidai lokacin da yake so din.
Ya faɗi daidai lokacin da yake so, ya tafi kwana 40. Da ya tafi kwana 40 biki ya zo.
Nan da ya zo ana jibi biki, ya kira abokina. Da ya kira abokina, to shi lamari na biki duk ƙarfinka akwai abin da in biki ne ya zo zai kasance baka da shi.
Sai ka rasa yadda za ka yi ba.
Sakamakon su yan uwan ƙawayen amarya ne ko abin da shi suka gaya mai, ai ban bayar da kuɗin fati ba.
Baka bayar ɗin ba dama?
Eh, na bayar, sai dai ko isa su ne bai ba.
Kamar nawa ka ba da?
10,000 ne na ba su.
Ka ba da.
Ne na ba su.
Ka ce si fati.
Eh.
Irin yar walima dai haka.
Eh.
Tunda kaga fati daban, ai walima daban.
To Fati haka ne. To amma ni kurin sun ce kuɗin fati, na ce me za su ya, suka ce iya robobi ne kaɗai. Na ce nawa ne robobin? Suka ce na 8,000 ma ishe su. Na ce to ga 10,000.
Eh, to ai kaga ai akwai abinci, aka sai robobi na 8,000, babu abin dan tsotsa ko irin biskit ko dan alewa da dan dai sauran abubuwa, wasu kuma har girke-girke ake yi. Su dai abu yadda suka zo maka sun nuna buƙatar na roba suke so ko kuma dai kawai?
Eh, sun nuna buƙatar na roba suke so.
To.
Sakamakon ni kuma dama muna dan ina dan harka kayan sa, dama su ma sun san ba su da matsala da irin abubuwa haka, kayan shaye-shaye haka.
Eh, au kayan ciye-ciye, na gane.
To da daddare muna zo ni da abokina muna ta ana ji ɗaura aure, ya za ya bullo wannan, ya za ya bullo wannan. Shi kira abokin na a waya. Da ya kira wannan abokin na a waya ya ce ya za a yi bikin nan ya zo ban bawa yarinyar nan kuɗin fati ba.
To.
Sai abokina ya ce shi ya kashe wayar. Shi ya kuma kiran shi yake cewa sai koma gefe. Ya suka tattauna, sai da suka yi magana yake cewa ai bai kamata ya gaya mun haka ba.
In ji abokinka.
Eh, bai kamata shi wannan sarkin yana Eh, ya bai fito ya faɗi haka ba.
Kuma bayan ya ce ɗanka ne.
Ai sadaki shine dashir a harkar biki. Da aka yi wannan da ba zai gaya ba, ya ce wai magana kuɗin fati suke yi. Na ce su matan ne ko? Ya ce a'a, babanci ne ya kira. Dai shiru, abin ya ɓata mun rai.
Ka ce aka yi ma biyu zo da zancen kuɗin fati?
Ya ce to kaga wannan dai magana ta gaskiya bai kamata ya mana haka ba, amma mu uba ne a gare mu. Kan ma mu nuna damuwar mu, ko da an yi bikin insha Allah komai zai huce. Shikenan ba wata matsala. Ana gobe ɗaura aure aka kuma maganar kuɗin fati, na ce ni fa daga wannan goma da na bayar Naira ɗaya ni ba san fito in ƙara ba.
10,000 ba ƙari.
In yi musu, in bai musu ba su dawo min da shi, ni ina da wayansu buƙatun. Ba su kuma mun magana ba. Ran ɗaurin aure aka zo aka ɗaura.
Amma ita ta nuna wani abu?
Eh.
Yarinya.
Ita ta nuna, amma gaskiya ba sosai ba.
Eh, na gane.
Da ni ba ta nuna min a fuska ba.
Eh.
Sai dai shi dai za ta ci ai su kuɗi ba zai ishe su ba abin nan, amma ni dai bata nuna ba. Aka zo aka yi haka. Aka zo aka ɗaura aure.
To.
Da aka ɗaura aure aka gama sabgar biki wata daban fa.
To.
Ana nan aka yi biki, she bayan yan sati 2 sati 3 haka zuwa har ma wata ɗaya ma zan ci da wani abu. Ya nake ganin ya ba ta da lafiya.
To, kamar ya bata da lafiya?
Da ba irin da rashin lafiya ta al'ada haka.
To.
Da ba ta lafiya na ɗauke ta na kai ta asibiti zuwa wani, da na kai ta asibiti gun wani likita, shi likitan abokina ne.
To.
Da ya auna ta shi ya ce ki ya kika wannan gangancin haka? Bai gaya mu da komai ba. Kurin
Ya tambaye ta.
Eh, kurin abin da ya ce mata kenan, ya bata maganin nika. Da ya bata maganin nika ta zo tana amfani da su, tana amfani da su.
Eh.
Wani lokacin har ta samu lafiya.
To.
Da ta samu lafiya, wannan abin dai bayan wani lokaci shi ya kuma dawowa.
To.
Da ya kuma dawowa, shi na kuma kiran shi ya ce na haƙuri zai kira ni. To akwai lokacin da na ajiye wayata na fita, na ɗan zagaya unguwar haka. Akwai abin da nake nema. To ta ɗauki, akwai shi ta ɗauki wayata, shi ta kira yayarta. Da ta kira yayarta, sai take cewa wannan abin fa ya kuma dawowa, da ya kai na asibiti an bani magani kai, amma fa yanzu ya kuma dawowa.
To.
Sai take cewa me take, shi ta gaya mata abin da yake faruwa. Da ta gaya mata abin da yake faruwa, ta ce wannan allura ce. Ni kuma a wannan lokacin wayata tana recording, na zo zan goge wannan recording din.
Eh, recording. To me yasa kai ka sa ta a recording?
Yo, kurin tun da na siyo kusan sai tuntumani a haka yake.
A duk waya da zaka sai ta yi maka recording?
Shi eh.
Duk abin da ku faɗa.
Eh, shi dai
Da mutane. Sai dai kawai in kayi daga baya ka goge.
Eh, shi dai kurin in na wani lokacin ma ina yi, ina gama waya nake goge.
Kake goge akan abin ya taru. To kuma sai ta wannan recording din.
Eh, Na zo zan goge, dama akwai wani tafsir da nake saurara a gidan rediyo, su dama ina saving din su na ajiye su.
na zo wannan allura ce. Eh.
Ina zuwa na kunna nake jin maganar ta. Sai take cewa yaya suka kaisa, da suka kaisa
Ta faɗi wannan allura ce kamar yadda
eh wannan allura ce a cikin record din, har suna cewa Har tana cewa kaffa ki gaya mai ni na saki ya ga baki na.
To.
Kaddara ko ganganci.
Ni da yake ilimi na bai zo wannan gurin ba. Sai na ce to ba zan goge dai wannan abun ba.
Barka bashi.
Eh, shi da na zauna, shi na koma gefe na nutsu na ji shi gaba ɗaya.
Ka fahimci me ake nufi da haka.
Wannan sai na fahimci ai allura ta yi mata. Ta sa aka yi mata kamar wacce in ta zo ba za ta samu juna biyu ba.
Kaddara ko ganganci.
Eh, family planning kenan ta.
Da aka yi mata wani alluran nan, na kuma kai ta asibiti, ni ma na nuna kamar ban sani ba. Da na nuna kamar ban sani ba.
To.
Wani likitan ya kuma ba da magani. Shi ma ya fito yake gaya mu a cikin ɓacin ran shi, shi saboda ni ne ma ya ba da magani, amma yanzu ba zai kuma ba da magani ba, ke inda aka yi miki alluran nan ki je gurin a baki Su dinga baki maganin.
Su rinka baki magani.
Ta ce allura kuma irin muka kuma gani, ce ki wace ta sake aka yi miki wannan allura? Sai ta ce ita ba allura aka yi mata ba, ban yarda da ita ba. Na ce kamar ya ban yarda da ke ba. Rayuwa ce ta zama aure, in kin cuce ni Allah ya gani, in na cuce ki Allah ya gani. Wane ne ya sa ki gaya min shi?
To.
Shi ta ce ai yaya ta. Na ce yaya ki, yaya ki, yaya ki? Ta ce eh. Na
To ita ya ita da ba ita take aure ba.
Na ce ita ya taki ƴaƴanta nawa ɗaki? Ƴaƴa biyar kin ga ta haifa.
Ita ya ta.
Eh, kin ga ke kuma baki samu ma ɗaya ba, an ɗora ki akan wannan abun. Wai hutu ne shi ne da wani lokaci. Na ce wannan wani irin lissafi ne? To, na yi mata dai faɗa dai.
Hutu kafin a samu abin hutawa.
Na yi mata dai faɗa, na ce wannan bai kamata ba. Na ce kuma wannan ba ni kika wa laifi ba, Allah kika wa laifi, dan ki gaggawar neman yafiya. An muna zaune, ni dai ban nuna mata komai ba. Aka ci gaba da neman magani har Allah ya sa na shawo kan abun.
To, a neman maganin.
Eh, da Allah ya sa aka shawo kan abun, wannan abun ya huce. Wani lokacin na je kasuwa.
To.
Wani lokacin da na je kasuwa ba zan dawo ba, na dawowa da wuri. Da ya tashi ranar lokaci guda shi na dawo kamar ƙarfe 9 haka. Da na dawo ƙarfe 9 Eh, da na dawo ƙarfe 9 yanzu zan shiga gida sai na gabata nan.
Da wuri. To.
Da na gabata nan na ce Ba tambaye ni za ta je unguwa ba.
Kuma bata tambaye ka unguwa ba. To.
Na jira tun 9 har 10 Eh, da rabi ba ta zo ba.
Na dare.
Shi na tare mai babur. A ranar na ci dukan ruwa kuma ga kuma ana yin wani ruwa. Shi muka magana da shi ya kai ni gidansu da nisa. Da na je na ce wance ta zo, aka ce bata zo ba.
Bata zo ba.
Eh, aka ce lafiya? Na ce a'a, ni dai ba hayaniya muka yi da ita ba. Mu ba wani abu, na fita gida lafiya, na bar gida na lafiya kalau.
Eh, amma ka dawo.
Eh, na dawo ne na gabata na. Sai aka ce to, sai na kuma hawa babur ya ce to ka kuma dai koma da ko ta dawo, in ji mahaifinta. Sai na kuma hawa babur, ba mu dawo gidan nan bai kusan ƙarfe 12 da wani abu.
Na dare.
Na dare. Da muka dawo wajen 12 da wani abu na dare, da na zo she na tarar da ita a gidan.
To.
Ita a tunaninta a wannan lokacin na dawo.
Ka dawo, eh.
Sai na ce, sai da na zauna ta kawo abincin, na ce ɗauki abincin nan, ni na ƙoshi. Ba zan ci ba. Ta ce lafiya? Zan ce lafiya kalau. Na shiru.
Kaga iya gudun ruwanta.
Za ta gaya min ko ba ta gaya min ba, har na fara bacci.
Eh, ka ji shiru irin.
Eh, to da gari ya waye na ce ke jiya ina kika je?
To.
Sai ta ce kamar ya ina na je? Haka zaka zargi na kake? Na ce ban gane ni zargin ki nake ba. Ai ba magana zargi. Ga lokacin da na dawo. Kuma ni na tarar Ba kenan.
Ba kenan.
Ai ita ba ina ta je zargin ta nake, in ma sharri nake mata ba ita, ni da Allah ba komai. Duk abu na zan yi in je
Kuma kai gashi da gaskiya baka ganta ba.
Yana ce to jiya daga lokacin da dawo, daga na dawo, daga lokacin da na tafi har gidanku shi da naje aka ce ba kenan. Ki gaya min inda kika je. Sai ta ce ai makocikin ta ne yake mata ciwo, ta shiga makota. Na ce ai amma ina ban miki kati a waya, me yasa ba za ki kira ni ki gaya min ba ma, in ma zan ce ki tuho, in ma kemis ne, in ma wani asibiti ne.
Asibiti ne aje.
Aje za ki taki tamfi makota, za su baki magani ne? Me ruwanki na wanda makotan kika je? Wa kika sani a nan unguwar? Baki san ko mace ɗaya a unguwar nan ba. Baki taɓa shiga makota ba.
Ba taɓa shigan ba kuma?
Eh, ni ban sani ba. Ni dai ba da taɓa tambaya ta ce za ta shiga
makota ba. To.
Saboda me zaki shiga? In ma zaki ga kira ni ki tambaya. Yanzu wannan shi fitar da kika shiga, kin san a cikin wani zunubi kike tun daga zuwa ki har dawo ki. Sai ta ce ne haƙuri, na ce to ki kiyaye.
Eh, kace ta kiyaye.
Na gama na fito, she ba haifinta ya kira ni ya ce in zo. She da na zo sai ce a ai ba she ma na zo.
Ta.
Ba she ma na zo yanzu ba, saboda yanzu ina da uzuri, zan tafi Bauchi kasuwa. Sai ce to shikenan, in ka dawo sai ka zo. Da na dawo a gidan ne suka kira yarinyar suka ce ta taho gida.
Ita ce ta ɗauki kafa ta tafi gida?
Baka sani ba.
Gaskiya ni ban sani ba.
To.
Da ta tashi ina zo na kuma ganin gida ba ta ne, na kira ta na ce ke kina ina? Ita ce a ina gidan ubana mana.
Ta ce.
Eh, na kashe waya. Wannan kashe wayan nan da nayi, sai na rabu da su. Washe gari she na je, da na je mun kuma gaisa da baban yarinyar da ni da wani abokina. Shi baban yarinyar yake cewa shi ba zai haɗa mace da miji ba ya yi musu faɗa, don kan namijin nan ya magana macen ta ce ƙarya ne, kaga girma ya faɗi. Ni kuma a wani lokacin na ce to shikenan. Shi ya ce me ke faruwa a gidan nan? Na ce ni ba ni dai komai kurin ya huce, amma inda wani laifi da ne mata ta taho gida har ta ce tana gidan ubanta ta fito ta faɗa. Ni dai Na san ba wani abu, amma wannan allura da aka yi ban fito ni na faɗa ba.
Ka san ba wani abu. Kai shiru ka rufe.
Eh, Kurin so nake zama ya ci gaba. Ya ce to shikenan, Allah ya kiyaye. Muka taso muka taho Da ita.
Da ita.
Da muka taho ta kuma ne mata faɗa, nace ita fa rayuwa ta aure ba haka take ba.
Ka dai ƙara yi masa nasihohi.
Nake cewa in kuna ganin irin ko yanayin wa'insu abubuwa irin fina-finai haka, ku ce kuma dole kun yi rayuwar wannan fim ɗin a aure, to gaskiya kusan ba haka take ba. Duk abin da aka ce ibada ne, sai ka jure.
Tukunna.
Da daɗin shi da wuyan shi duk sai ka jure, sai ka jure. Na gaya mata haka, nace kake kuma irin wannan abu. A kuma irin wannan abin yan ziga ne ya aka yi ne, ta kuma fita, na kuma dawowa da yamma kuma ganin ta wannan kuma ni wannan daga makota na ga ta fito.
Ta dawo.
Eh, sai na ce ina kika je? Sai na ce ta je za a tura yaro ya siyo mata makilin. Zai ce a wanne irin abu ne kika kira aure kika ce in to miki da shi?
Ka taho da shi daga kasuwa.
Ba shikenan bai, ta ce a'a, ita yanzu take son za ta buƙace shi. Da na tashi ban kira kowa ba, sai na kira walinta. Nake cewa to ga irin ga abin da ta ɗauko, ga abin da yake, na gaggaya mu irin abubuwan da take yi. Ya ce zai zo gidan. Da ya ce zai zo gidan da safe, to ita bayan ma na kuma fita bayan magariba, ita har ta kuma shirya ma ta tafi gida.
Ta tafi.
Eh, ta ce ni na koro ta.
To, kuma ka kora ta?
A'a, ni ban ce da ta ba.
Amma ta san ka kira wannan wali din?
Ba ta san na kira shi ba.
Kawai dai ra'ayinta ne sa ta ƙara fita.
Eh. To ni kuma wannan abin nan da wannan fita ne da ta yi, saboda ni da na ga mace ta fita ba ta tambaye ni ba, ina jin ciwon abun.
A matsayinka na mai gida.
Eh, ni ma mutunci, ni ma daga an tambaye ni ma wani girma aka bani.
Daɗi kake ji kenan.
Dole mutum ya ji daɗi, tun girman ka ne aka baka.
Haka.
Kuma in aka tambaye ka, in ma ta fita, ka fita da ita ma daga wani laifi da cewa Allah.
Haka.
Da ta je aka ce ya aka yi aka yi aka yi, ke ta ce ai ba abinci a gidana.
To.
Ba abinci, ba abinci. To babanta shi ya zo, shi ya samu kakana yake gaya mai, ya ce to shikenan, zan turo maka shi. Zan turo maka shi. Da naje shi da ya zonar da ni a gaban yan nan tashi, yana ta gaya mun, yana ta min faɗa haka, yana ta faɗa. Ni kuma ya ce a baba, ai tunda kalmar da ka faɗa a baya ka ce ba za ka yi wa ba ka yin haɗa mace da namiji kai faɗa.
Kace. Kai musu faɗa kan raini ya shigo.
Kan raini ya shigo, kaga ita fa tana ciki fa, har kana faɗan wata kalma kana cewa ni na gani na zo na aura, don haka duk abin da ya faru laifi na ne. Kaga Ni wannan tsakanina da Allah.
Kuma kai akwai abincin ko babu? Eh, ga gaskiya ɗaya ce ai zaka gaya mana.
gaskiya guda ɗaya ce. Tsakanina da Allah ni ina da abinci a gidana.
To.
Dan zan kawo miki ma wani target da aka haɗa mu.
To.
Sai na ce ai bai kamata ka faɗi haka a gabanta ba, wannan ka ba ta goyon baya ne, duk abin da za ta yi ka gama za kuma miƙar da ita. Ina kwance da safe, mun gama wannan, ina kwance da safe a gida. To ashe da aka zo a gaya babanmu, ya ce to yanzu walin ya zo ya gaya babanmu, ya ce to yanzu abin da za yi gobe ƙarfe 6 ka fito mu je gidan shi.
A zo a same ka.
Eh, ina bacci aka kwankwasa min gida, na dawo daga masallaci, ban daɗe ma dawo daga masallaci ba, aka kwankwasa min gida, na fito, ina ga da babanmu da walin da babanta. Na muka gaisa, suka ce buɗe gidanka mu shiga. Eh, na buɗe, ina buɗewa sai na zauna. Da na zauna sai babanmu ya ce kai fito min da kayan abincin da kake da shi a gidan nan, ko gishiri ne.
To. Wato suka yi maka harkar manyanta.
Fito min da kayan abincin.
Kai ba baka ta ita nan za a biyo maka.
Ni ma ban taɓa tunanin ta nan za a biyo min ba. Suka ce fito min da komai da komai.
Na gida.
Eh, da na tashi sai na fara, da na tashi sai na fara, na fito da shinkafa, zan fito da taliya, na fito da makaroni, sai na shiga na ɗauko mai, sai na ɗauko kalanzir, sai na ɗauko kayan, sai na ɗauko magi haka. Na shiga zan ɗauko ƴan shauran kayan shayi, shauran abubuwa. Sai shi wannan wali ya ce dakata haka, iya haka ma shaida ne a gaban babanta. Sai wali ya ce yanzu mu mun gani ta ɓangaren abinci ba mu yadda ba. Saboda ko baka da naira 1 zaka ɗauki ɗan kwanaki baka shiga Matsala abinci ba.
To, masu sauraro, ga bayani ya koro, duk da har yanzu ba mu tsunduma a cikin shirin ba, ina ga a nan za mu dakata, wala Allah sai dai a shiri na gaba. Baby Nice nake cewa ma'assalam.